A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kwanaki 7 kacal, insha Allahu rabbi, duk abin da ya shafi gansa kuka da bakinka ya jajawur ko goro ya ɓata shi ko kuma shan sigari ko wani abu makamancin haka. Insha Allahu rabbi, a wannan kwanakin kacal, in Allah ya yarda, in kai amfani da wannan haɗin, bakinka zai dawo tas cikin yarda Allah. Abubuwan da ya kamata a yi amfani da su. Ga masu neman ƙarin bayani, za a kira mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. Wanda kuma suke son siyan magani wanda muka haɗa, za su yi mana text message a wannan namba ta gaba wadda kuke gani. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya ɗora mu akan daidai, ya ɗora mu akan cikin alkhairi. Abin da ya kamata ku haɗa ku yi amfani da shi shine abubuwa kamar haka. Da farko za ka samu tumatir guda ɗaya. Tumatur kamar irin wannan wanda kuke gani. Sai a bubbuga shi, a bubbuga shi a hankali saboda ana son ruwan cikin shi ya tattaru. A bubbuga shi, a bubbuga shi a hankali, a hankali, a hankali, ruwan cikin shi sai ya tattaru. Idan ya ɗan yi lukub-lukub haka, sai a yanka shi. Bacin an yanka shi, sai a samu kamar ɗan abun nan da ake tace ti ɗan ƙarami. Sai a matsa ruwan, banda ƙwallayen, a matsa ruwan a tace. So wannan tumatir ƙwaya ɗaya shi za a matse. Idan aka matse shi, sai a samu lemun tsami. Lemun tsami ƙarami, ƙarami wannan wanda kuke gani. Shi ma sai a raba shi biyu, sai a matsa ruwan a cikin wannan ruwan tumatiri. Idan aka matse, a matse shi sosai, sai guda in aka raba shi biyu sai a matse gaba ɗaya za a matsa. In aka matse shi, sai a juya shi da shi da wannan ruwan tumatir da aka matse. Sai a samu makilin kowane iri, ko Close Up ko Oral-B ko wane ne, sai a ɗan matsa kamar sau biyu yadda za ka iya goge bakinka sau biyu misali. Idan ka matsa a brush sau ɗaya, in ka ƙara matsawa a brush sau biyu, to kamar wannan adadin to shine za a matsa a cikin wannan ruwan tumatiri da ruwan lemun tsami. Sai a juya shi, a juya shi, a juya shi sosai ya narke gaba ɗaya. A juya shi matuƙar gaske. To wannan haɗin shi ne za ka yi amfani da shi ko za ki yi amfani da shi. Abin da ya shafi gansa kuka, abin da ya shafi baƙaƙen haƙora, abin da ya shafi jan haƙora ko sun yi cin zanzana, duk dai wani abu da ya zamanto ba haka haƙoranka suke ba, daga baya wannan abin ya afku. To za ka riƙa samun brush ɗinka da safe, sai ka riƙa dangwalo wannan ruwan kana wankewa sosan gaske. Kana wanke haƙoran, kana guggurza su sosai. Insha Allahu rabbi, in kai sati ɗaya kana wannan, sai ka kau da wannan datti gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya sa a gwada kuma a dace. Idan kuma an gwada an dace, to sai a sanar da wasu domin su ma su gwada. Ka aikata aikin alkhairi ko mun ƙanƙantarsa. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi. Ma'assalam.